إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maraukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake bamu wannan damar mu ci gaba da karatu cikin littafin Usulu Thalatha na shehin malami Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab bin Sulaiman An-Najdi rahmatullahi alai. Allah maraukakin sarki ya rahamshe shi. Yau 22 ga watan Zulqada, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 2000 a 1439, wanda ya zo ɗaya ga biyar, wanda ya zo ɗaya da biyar ga watan Augusta shekara 2018 miladiyar aiwuwar Annabi Isa alaihi salam ɗan Maryam isaha idan tarihi ya inganta. Wannan shine darasinmu na 24. Za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya a risala na uku, yayin da malam yake mana magana akan mafhumul ibada, wato yana magana ne akan ibada da sanin menene fahimtar salafus salih da kuma menene addini musulunci ke nufi da ibada. Allah markaki sarki ya ba mu ikon faɗin gaskiya. A satin da ya wuce mun fara taɓa karatu akan gaba na cewa abinda mafi girman abinda Allah maraukakin sarki ya haramta shine shirka. Mun fara magana akai, za mu yi bita mu ci gaba daga inda muka tsaya har zuwa inda Allah maraukakin sarki ya sauwaka mana. Malai ce wa a'zamu ma naha anhu ash-shirk. Mafi girman abinda Allah maraukakin sarki ya hani gare shi shine shirka, kamar da na faɗa satin da ya wuce mun fara taɓawa kai. Qauluhu rahimahullah, faɗinsa Allah maɗaukaki sarki ya rahamshe shi, faɗinsa cewa wa a'zamu ma naha ma na Allah wa anhu ash-shirku, cewa mafi girman abin da Allah maɗaukaki sarki ya hani gare shine shirk. Wannan shine fa huwa a'zamu min riba. Ku gane, shirk yafi riba girma. Zunubin shirka, laifin munin shirk ya fi munin riba. Wa a'zamu min shurbil khamr, munin shirk ya fi munin shan giya. Shirk ya girmama da ba za ka kwatanta girman wanda yake shirka ba da wanda yake shan giya ba, tare da cewa mai shan giya asi ne mai saɓon Allah marukaki sarki. Wa a'zamu mina sariqa, ya fi sata girma. Duk wani zunubi da za ka yi tunanin shi kuwa, wallahi koma bayan shirka yake. Wa a'zamu min akali amwalin nas bil batil, cin dukiyar mutane ta hanyar cuta, to wallahi shirka ta fi wannan muni. Kun gane? Wancan zai kai mutum ga wuta fa, sai dai in Allah maraukakin sarki so ya gafarta masa, in so ya azabtar da shi, amma laifi ne da ka iya kai mutum wutan jahannama. Amma shirk a'azam, shirk a'azam, shirk ya fi girma. Wa a'azamu min al-qumari wal maisir, gambling. Kun gan, ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
To shirk ya fi gambling muni. Huwa a'zamul muharramat. Duk dangin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, to shirk shine a sama. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa shine faɗin sa madaukakin sarki, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Shine faɗin sa madaukakin sarki da Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa qul, ka ce da su, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Allah ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mushrikai, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'an. Abu na farko shine me? Abu na farko shine kada ku yi shirk, kada ku haɗa komai wajen bauta da Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fata mun gane. Amma kun ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya fara, Allah Maɗaukakin Sarki ya fara da me? Ya fara da maganar shirk. Allah ya fara da me? Allah Maɗaukakin Sarki ya fara da maganar shirk. Ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ka ce ku zo in karanta abin da Ubangijinku ya haramta. Sai ya fara da me? Allah tushriku bihi shay'a. Wajibi ne a kanku kada ku yi shirkin komai da shi. Kun gani? Amma sai Allah ya ci gaba, wa bil walidaini ihsana wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Sai Allah ya ce mai dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun wala taqrabu mal al-yatim illa billati hiya ahsan ila akhir al-ayat. Abin sani a nan shine Allah da ya jero abubuwa da ya haramta sai fara da me? Kun gan Allah ya yi maganan wa bil walidaini ihsana, a kyautata ma iyaye. Mafhum mukhalafa a nan shine me? Wannan kada ka ci, kada ka rena iyayenka, kada ka zama ɗan da wallazi qala liwalidayya uffil lakuma ata'idanini an ukhraja wa qad khalat alqurun min qabli wa huma yastaghithani Allah waylaka amin inna wa'da Allah haqq. Ka zama wannan ɗan. Ina fata mun gane. Amma kun gan dukkanin dangin ababen nan da Allah maɗaukaki sarki yake faɗa, har maganan alqatlu, kisa, wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe, Allah maɗaukaki sarki, kada ku kashe ɗiyanku saboda talauci. Kun ga kisa, har maganan kisa Allah ya ɗauko shi. Allah ya magana nahnu narzuqukum wa iyyahu wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Allah maɗaukaki sarki ya ce me? Kuma kada ku kusanci abubuwan alfasha, abin da ya bayyana daga gare shi ta na da kuma abin da ya ɓoyu na daga cikin alfasha. Kun ga duka dangin zina alfasha ne, shan giya alfasha ne. Kun gane magana na? Amma Allah madaukakin sarki tare da waɗannan ababen duk Allah ya haramta su, har Allah ya ce wala taqtulun nafsan lati harrama Allah illa bil haqq. Kisan rai, kisan gilla Allah madaukakin sarki ya haramta. Allah ya ce wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan. Kun gani a cikin suratul Nisa, duk mutumin da ya ci dukiyar maraya to yana cin fi butunihim, yana cin a cikin cikinsa annar, wutan jahannama yake ci. Ku duba girman cin arzikin maraya. Allah madaukakin sarki, amma tare da cewa ya yi waɗannan ababen gabaki ɗaya, Allah madaukakin sarki ya fara ne da maganan mai hani game da shirka. Shi yasa waɗannan wa'adhil ayat tusamma bil wasayal ashr, bil wasayal ashr. Waɗannan ayoyin ana kiransu wasunci guda 10. Allah madaukakin sarki ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ka ce ku zo in karanta abin da Ubangijinku ya haramta.
Ila qawlihi dhalikum wasakum bihi la'allakum. Allah ya ce, ya Allah, wannan ne Allah ya yi muku wasiya da shi, tsammanin ku kuna hankalta. Kun gani, wasiya ne. Zuwa ga maganarsa da Allah ya ce wannan wasiya ne, ta ku sani adhi'il muharramatu bada'aha Allahu bi qawlihi. Waɗannan muharramat, ababe guda 10 nan da Allah madaukakin sarki ya haramta su, bada'aha, Allah ya fara su ne da me? Bi qawlihi, da faɗinsa cewa Allah tushriku bi shay'an. Wajibi ne akan ku kada ku yi shirkin komai da shi. Da shi Allah madaukakin sarki ya fara. Dalla ala anna shirka huwa a'zamu ma na Allah an. Wannan dalili ne da ke nuni cewa shirka shine mafi girman abin da Allah madaukakin sarki ya hani da shi. Wa fi suratul Isra, wa kadhalika a cikin suratul Isra, sura na 17 kenan a cikin jeren gayyan surori cikin Qur'ani, Allah madaukakin sarki yana cewa la taj'al ma'allahi ilahan akhar. La taj'al, Allah madaukakin sarki a nan aya na 22 a cikin suratul Isra, Allah madaukakin sarki yana cewa la taj'al ma'allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhzula. Allah madaukakin sarki ce ka duba, Allah yana cewa kada ka sanya wani abin bautawa na daban tare da Allah har ka zauna kana abin zargi yarbabbe. Fataq'uda mazmuman makhzula. Ka gane? Ka zama babu ruwan Allah da kai, ka zama abin zargi. Amma me Allah ya ce? La taj'al ma'allahi ilahan akhar. Kaga magana shirka ne. Bada abin nahi an shirk, Allah ya fara ne da hani da me? Da maganar shirk. Wa khatamma bin nahi an shirk, kuma ya ƙarasa maganar da me? Da maganar shirk. Allah ya fara da maganar shirk, Allah madaukakin sarki ya ƙarasa da maganar shirk. Ina fata mun gane. Su ma suna nan da Allah ya ɗauko su yana ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce wala taqrabu malal yatima illa billati hiya ahsan. Yace wa awful kayla idha kiltum waznu bil qista. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Allah ya ce wala tamshi fil ardi marahan kullu dhalika kana sayyi'u inda rabbika makruha. Dhalika mimma auha ilayka rabbuka min al hikma. Wala taj'al ma'a Allah ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Dukkaninsu sai adda Allah markakin sarki yana ta haramta mana abubuwa, yana ta haramta mana. Ya fara ne bada'a bin nahi an shirk wa khatammaha bin nahi an shirk, kuma ya karasa maganan da mai hani game da maganar shirk. Shine me Allah markakin sarki ya karasa da cewa me wancan yana daga abin da Ubangijinka ya yi wahayi zuwa gare ka na hikima, kuma kada ka sanya wani abin bautawa na daban tare da Allah har a jefa ka a cikin jahannama kana wanda ake zargi, wanda ake tunkuɗewa. Shine me madhura, wanda ake tunkuɗewa, kana abin zargi, kana wanda ake tunkuɗewa cikin wutan jahannama. Ina fata mun gane. Amma me Allah ya fara da cewa me? La taj'al ma Allah ila an akhar. Ya karasa da me? Wala taj'al ma Allah ila an akhar. Dukkan ni kuma sai da Allah madaukakin sarki maganan cewa daga farko sai da maganan cewa me? Fataq'uda mazmuman, zaka zama sai ka kasance a ban zargi. Allah kuma ya karasa da cewa me? Fatulqa fi jahannama maluman madhura. Allah madaukakin sarki ce wanda ake zargi, kana wanda ake zargi. Kun ga maganar shirk kenan. Fadalla ala annahu a'zamu ma naha Allahu anhu. Wannan shine dalili da yake nuna cewa mafi girman abin da Allah madaukakin sarki ya hani da shi shine me? Ashirk. Hadha yadullu ala qawli shaykh. Wannan yake nuna cewa akan maganan da malam ya faɗa, manil shaykh, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, cewa wa azamu ma naha Allahu anhu ashirk. Wannan a nan malam ya samu magana. Wannan shine dalilin da yake Kunshe da maganan da malam ya faɗa cewa mafi girman abin da Allah maɗaukaki sarki ya ani da shi shine shirk. Wa fil hadith sahih, a cikin hadisin da ya inganta, annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam su'ila ayyu dhanbi a'zamu. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wani zunubi ne yafi girma. Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, shine ka sanya wa Allah kishiya. An tambayi Annabi ne fa, su'ila ayyu dhanb a'zam, ayyu dhanbin a'zam, wani zunubi ne yafi girma? Qal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ansa, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, shine ka sanya wa Allah kishiya tare da cewa shine ya halicce ka. Kagan kama a ce maka ta ya zaka bauta wanda bai halicce ka ba? Kun gane? Wa mafhumu dhalik, kamar an ce maka ne ta ya zaka bauta wa wanda bai halicce ka ba? An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya wa Allah kishiya tare da cewa shine ya halicce ka. Ai wa mafhumu dhalik shine me? Ta ya zaka bauta wa mutumin da bai halicce ka ba? Wanda ya cancanta a bautawa shine mahalicci, kuma mahaliccin guda ɗaya ne, shine kuwa Allah Maɗaukakin Sarki. Kun gane? Allah shi kaɗai shine mahalicci. Ya ce rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma fa'abudhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiya. Ba ku ji ba a cikin suratul Maryam Allah ya ce rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai da kasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakankanin su, fa'abuduhu. Idan kun tabbatar da tauhidin rububiyya, shine na ɗanyantakan Allah madaukakin sarki shi kadai wajen halitta, ka yarda da haka, Abu Jahal ma ya yarda da haka. To menene makasudin saninka wancan? Me ake nufi? Menene makasudin halittanka? Menene kuma result, natija na idan ka samu wancan abu, menene result da zai biyo baya? Fa'abuduhu, ku bauta mashi shi kadai kenan. Wastabir li ibadati, kuma ku yi haƙuri wajen bautansa. Hal ta'lamu lahu sami'a? Harful istifham, tambayanka ake, shin ka taba jan wani irin Allah maraukakin sarki? Akwai wani irin Allah? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Babu irin Allah maraukakin sarki. Ina fata mun gane. Thumma ai, sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan shirka shine ya kasance mafi girman zunubi, to sai menene me ya biyo baya? Sai ce an taqtula waladak khashya an yut'im ma'ak, shine ka kashe ɗanka kana tsoron zai ci abinci tare da kai saboda talauci kenan. Kun ga wannan yana fassara ayan Qur'ani kenan. Wala taqtulu auladakum khashya min imlaq, shine abin da Annabi yake faɗa nan. Kun gani, hadisi yana fassara Alqur'anul Karim. Qila thumma ay, sai aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai menene bayan shirka, bayan kashe ɗa, sai menene? Sai ce an tazni bi halilati jarak. Kun gane? Eh, zina zina ne, amma ka yi zina da matar makwabcinka, ko misali diyar makwabcinka, ai wannan ya fi muni. Allah ya sa mu gane. Wannan hadisin yana cikin Bukhari. Abin sani kadai shine me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shi ma da maganar shirka, kamar yadda Allah maɗaukaki sarki fara da maganar shirka. Wa anzalallahu tasdiqu dhalika fi qawlihi wal ladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yadhnun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana ila akhir al-aya. Cikin Suratul Furqan, sura na 25.
Sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin tasdiq, suna masu gaskata maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wallazina la yad'una, kun gane, Allah yana magana ne akan ibadur rahman, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, har zuwa inda Allah maraukakin sarki ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala yaznun. Kun gani, gabaki ɗaya Allah ya gaskata. Ko dai ka ce wancan hadisin da yake cikin Bukhari yana tafsirin ayan da yake cikin Suratul An'am, kun gane, da kuma ayan da yake cikin Suratul Nisa, Suratul Isra, ko kuma dama an sai aka saukar da wannan ayar kuma na Suratul Furqan masu gaskata magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da aka yi masa tambaya. Ina fata mun gane. Saboda haka tsakanin Qur'ani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam haka babu tanaqud bainahuma, babu tanaqud, babu contradiction. Kun gane? Babu contradiction. Fa ba da bi shirk, Allah sai ya fara da maganar shirk, ko kuma shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi ya fara da maganar shirk, da ya ce an taj'ala lillahi niddan, shine me? Shine ka sanya wa Allah kishiya. Wannan shine mafi girman zunubi. Allah ya kiyashe mu. Ai sharikan, ai niddan bi ma'ana sharikan, kun gane? Shine kishiya. Wannan shine ma'anan niddan. Wa huwa khalaqak, huwa a'zamu adh-dhunub, li'anna usila ayyi dhanbi a'zam fa bada'a bi shirk. Wannan shi yake nuna cewa shirka shine babba. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, arwayo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da yake cikin Bukhari, hadisi na 2766 ko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ijtanibu sab'al mubiqat, the seven destructive sins, ko mafi girman zunubai guda bakwai masu halaka, masu halakarwa. Ƙila, sai aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma wannan ya Rasulullah, menene waɗannan ababen guda bakwai masu halakarwa? Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashirku billah was-sihru wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq, ila akhir al-hadith. Kun gani, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyayi, ku gujewa abubuwa guda bakwai, seven destructive sins, masu halakarwa. Ijtanibu sab'al mubiqat. Fa badaha, da Annabi ya fara da ababen guda bakwai masu halakarwa, sai ya fara da shirk, ashirku billahi was sihru, sai ya ce da sihiri, sihiri, da sihiri, da sihiri. Kun gane? Da sihiri. Wani ya haɗa baki da bokaye, wani ko wata ta je ta haɗa baki da bokaye da masu tsimbace-tsimbace, wai akan a sihirance wasu. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Allah ya darkake su tuntuni. Duk wani mai sihiri ba zai taɓa samun nasara ba. Wala yuflihu falah, they will never be successful. Saboda haka, saboda an baka rigakafi. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari. Ka karanta ma'uzatain, kana neman tsari daga Allah maraukakin sarki game da masu tsambace-tsambacen su. Kakka ji tsoron kowa, babu wanda ya isa ya yi maka sihiri ya cutar da kai inda ya kai imani da Allah maraukakin sarki. Kana da kursi, kana da kul wallahu, kana da birabbil falak, birabin nas, ayoyin Allah, maganganun Allah, kalaman Allah, maganar Allah. Ina fata mun gane, wanda aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yau ka gani, Annabi sai yi maganar sihiri. Kaga kai mai sihiri, wallahi ba ka da rabo. Wallahi kafirci ya tabbata ga duk wanda yake sihiri. Ku je ku karanta mana cikin Suratul Baqara. Ku je ku karanta cikin Suratul Baqara. Wa ma kafara Sulaiman walakinna Aha, kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. To tunda aka ce wa ma kafara Sulaiman, aka tabbatar da su masu koya ma mutane sihiri da masu sihirin, aka tabbatar musu da kafirci. To duk wanda yake sihiri ya kafirta.
Malam, masu abunan rubutu kan ƙasa ɗin nan.
Masu rubutun ƙasa duk 'yan 419 ne in disguise.
Shi ma sai a sihiri ne.
Eh, duk 'yan 419 ne in disguise. Mi za ka gani a ƙasa? Ƙasan da Allah ya yi ka taka ka yi gini da shi, me za ka gani? Ana ganin abu ne a cikin ƙasa? Duk ƙarya ne. Kun gane? Duk ƙarya ne, ɓata ne wanda mutanen da suke wa shaidan biyayya su suke yin wannan abu. Me aka rubuta a ƙasa kake gani? Mutum ya je yi wani rubutu a ƙasa, ya shafe yi rubutu a ƙasa, me za ka gani? Ba abin da za ka gani. Saboda mai walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani as-su, wa ma massani as-su. Walau kuntu a'lamul ghaib, da a ce ina da ilimin ghaib, a cikin suratul Araf. To duk wanda ya ce da a ce ina da kaza, yanzu ina ce maka da a ce ina da bindiga misali, ba fa dan a kashe wani ba, ka gane? To ba ni da shi kenan ko? Ba ni da shi. Da a ce ina da kaza, ba ni da shi kenan. To Allah ya ce game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhair. Da ce ina da ilimin ghaib, ashe ba shi da ilimin ghaibi kenan. Annabi ya kore ma kansa ilimin ghaibi ta nassin Qur'ani, suratul Araf. Allah ya kore masa, babu wanda ya sani. Yas'alunaka an as-sa'ati ayyana mursa'a qul innama ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha 'inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. Suna tambayanka wai yaushe ne ranar tashin kiyama, ba al'amarin gaibi ba ne? Ka ce ilimin yana ga Ubangiji. Faqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa bagta. Allah ya ce yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, suna tambayanka. Kai ka ce wai annabi ya kiyaye yana da ilimi akan wannan abin da suke tambayan shi kenan ko? Ba shi da ilimi akan ghaib. Ƙarshe sai da ya tabbatar musu cewa shi fa manzon Allah ne, ba shi da ilimin gaibi. Wala kuntu alamul ghaibi lastakthartu min alkhair wa massani su in ana illa nadhirun wa bashirun. Ni mai gargaɗi ne kuma mai ba da bushara. Mai gargaɗi yana gargaɗi ga kafirai da waɗanda za su saba ma Allah game da wutan jahannama. Wa bashirun liqaumin yu'minun, kuma yana mai ba da bushara na gidan aljanna. Mathalul jannati allati u'iddat lil muttaqin fiha anharun min ma'in ghairu asin wa anharun, har ila ƙarshen aya. Shi mai ba da bushara ne, sai tabbatar a ba shi da ilimin bai. To da mai bugun ƙasa mai zai gani? Ƙarya yake. Gobe da nisan ƙarya, idan gobe da nisa ya gano ranar da zai mutu mana, sai ana kan shi mutuwa. Ina fata mun gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da Allah a ƙara mana bayani akan wasu malamai yan 419 da ke cewa su malamai ne.
Na'am.
Suna amfani da Qur'ani.
Na'am.
Wai istihara suke yi.
Na'am.
Gane mutum abin da aka yi.
Na'am.
Ga mutane ya su tsammanin ai malamai ne.
Na'am.
Amma suna 419 ne su ce a ai su da Qur'ani suke aiki.
Na'am.
Sannan kuma istihara suke yi.
Akwai malamai, akwai malam malam. Kun gane? Akwai malamai, akwai malam malam. Wanda zai ce ma abu na farko dama, wai misali mutum ya ce zai duba maka ya gan ko za ka samu wannan abin da kake so, daga nan dan 419 ne, kuma in ka biye mai sai ya farrau, sai ya ɗauke maka imaninka, zai maka farautan imani ne. Ƙarya yake, ba malami ba ne shi. Na farko istikhara ma, hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma, da shi da mahaifinsa Abdullah bin Haram, Annabi yana karantar da su istikhara.
Kuma ya gaya musu kaifiyar istikhara. Ba asalan ma ba wanda zai maka istikhara, kai za ka yi wa kanka istikhara. Kaga maganan ma wani ya ce ma ya zai ma istihara, ƙarya yake yi. Saboda hadisin Jabir bin Abdullah ya nuna mana cewa Annabi ya karantar da su ne su da kakin kansu. Kai mai buƙata abu, kai ma kanka istikhara. Ƙarya ne wani haka yake rudar da mata yanzu da mazaje su ma. Wani mutum ya ce zai duba maka, yi maka istihara, ko wannan kwangilan za ta yi maka albarka, ko wannan matan da za ka aura, ko wannan mijin da kike so ki aura za ki samu ki aure shi, ko wannan gidan da kake so ka siya alkhairi na ciki, ko auren nan da za ka yi ko akwai alkhairi, wai zai maka istihara. Istihara mai wai ce za ka yi ma wani istihara? Ai istihara, hadisin Jabir bin Abdullah, kai za ka yi wa kanka. Sa'annan su ci gaba da rudar da mutane da faɗin su cewa ai da Qur'ani suke amfani. To Allah maraukakin sarki ya ce: fawailul lillazina yaktubuna alkitab bi aydihim thumma yaqulu hadha min indillah liyashtaru bi ayati liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma yaktubun. Allah ya ce fawailul lahum mimma kasabat aydihim. Kun gane? Liyashtaru bi ayati llahi thamanan qalila, ayoyin Allah for a miserable paltry price. Dan ka bashi miliyan 1 ko ka bashi 100,000, wai zai duba maka za ka zama gwamna, zai duba maka wannan mijin da kike so, zai duba maki wannan abin da kike buƙata, za ki samu mijin da za ki aura, ko akwai alkhairi. Ka ga ɗiya da gyatumarta, gyatuma ta ɗau ɗiyarta, wai su tafi inda boka da suna wai malami, wai a duba ba ta samu miji ba, me za a yi ta samu miji, ko a duba wannan da take so ta aura akwai alkhairi a ciki. Wani ina zai gano alkhairi? Shi karan kanshi sharri ne. Shi bokan wanda yake malam malam, shi karan kanshi sharri ne ciki da wajensa. To yaushe zai gano alkhairi? Sharri ciki da wajensa, ina zai samu maka alkhairi? Sai ce zai maka istihara. Istiharan ƙarya. Kai wa kanka istihara mana, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta suwa cikin hadisin Jabir bin Abdullah. Kun gane? Saboda haka wannan 419 ne. Su ma 'yan 419 ne. Wasu ma har tura mutane suke yi offices. Idan ba ku sani ba, ku ma'aikata, bari an gaya maku. Wasu har tura, suna da foot soldiers ɗinsu, agents. Kagan kamar yadda agents suke zuwa su dubo, su yi maku tallan gidaje, ko su dubo su gan me, haka suke tura agents offices offices. Ko da ya zo yana zama da sakatarinka, ya ba sakatarinka 1,000, 2,000, 5,000, sai sakatare ya ringa zuba yana gaya maka, ai oga yana cikin wani matsala yanzu nan. Wallahi kagan daraktan nan ya sa shi gaba, so yake a cire shi. Kagan ko wannan dan farautan dan bokan nan ne mai sunan malam malam. Ko da ya koma inda boka, ya riga ya bashi labarin ka gaba ke ɗaya. Kai ko dama shi ne dan hu yana hu, shi ne yake zuwa sai ya gaya ma sakatarin. Baya ya samo wannan, sai ya zago ya zo ya sami ogan, ya ce ya dafa wani mai aiki sosai. Wai aiki, ka duba mutane na shirk. Wai yana da wani mai aiki, aikinsa ba ƙarya. Kun gane? Sai ka gan mutum ya koma ya dawo, wannan shine agent ɗin bokan na, amma shi ya zama kuma agent ɗinka. Ya dawo gaya maka akwai wani malami da a wani gari da nake jin labarin shi, sai nuna maka man bai ma san shi ba, tare da cewa wannan bokan da ya turo shi. Ko da bokan ya tafi wajen boka inda yake da tsumo karansa da wasu ababe matattu, non-living things, guru da laya da tumo kara waɗanda ba su iya tsinana wa kansu komai, wai ka shiga da turarenka Gucci, turarenka da turarenka Creed, ka sanya turare na dubanni, ka shiga inda boka ke wari, wai ka je neman sa'a. Ai kai ka kawo mashi sa'a, wallahi kai ka kawo mai sa'a. Ke da kika tafi inda boka da gwalagwalanki da wannan da kika sanya a hannu, tsadaddiyar wannan zobe da kika sa a hannuwanki, da wannan gold da kika sa, wai kin tafi neman sa'a wajen boka. Wa yake da sa'a, boka ko ke? Ke da boka ya kalle ki ya san kin fito gold ɗinki miliyan 1, ai ya san da ke zai samu rabo, ba ke ce za ki samu rabo wajen shi ba. Alhali dama shi matacce ne, ba abin da yake iya bayarwa.
Sai ka ga mutum ya tafi boka na ce mashi, ai akwai a ofishinka kana da wani babba ko wanda yake gaba da gare, ya ce to akwai wani file yanzu nan da yake teburinsa. Ka buɗe baki, boka ya rudar da kai, kana jahili misali. Baɗi nasara wajen Allah markaki sarki. Wanda yake ruɗaɗɗe, sai ka gan boka yana faɗa masa wannan, sai ya dace kai mutumin na fai haka ya gane cewa darakta ya sa ni gaba. Tuntuna ya maka 419, ya turo wasu, ya zo ya buga maka ƙasa a wannan ƙasan ƙarya, bugu ga ƙasa, ba abin da yake gani a ciki. Lissahi fa suke yi ba. Allah kiyashe mu. Ina fata wannan ya ansa tambayan ko? Na'am. Saboda haka, na'am, karatunmu ya zama na Malam Abubakar Gumi kenan.
Akwai wata mace.
Na'am.
Margi ce a Adamawa.
Na'am.
Aka ce mai yadda sai aka kama ta.
Na'am.
Aka kama ta, sai ta fara confessing kan cewa ta ci wane, ta kashe wane, ta kashe wane.
Na'am.
Wajen mutane kusan sun kai 10.
Na'am.
Ta ce ita ta kashe su.
Na'am.
So irin wannan kuma mana yanzu aka ce wai shi sarkin mayu ne ya kama ta, shi sa take confessing, take faɗa abubuwan da
Wato abin da ake sani, abin da ya kamata mu sani a nan ga aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, sihiri gaskiya ne, amma ba ta da tasiri a jikin mutum sai abin da Allah ya rubuta maka. Wannan shine matsayin Ahlus Sunna game da maganar sihiri. Kun gane? Amma ba shi da tasiri. Wani maye, wata mayya, wallahi ba wanda ya isa ya cutar da kai. Suna nan suna shirka, tsumbace-tsumbacen su da su da shaidanun aljanin da suke wannan, amma wallahi ba su isa su cutar da mutum ba, ba su isa su hana aihuwa ba, ba su isa su sa ka haihu ba, ba su isa su kashe mutum ba, ba su isa su bar wanda Allah ya ce zai kashe ba. Kun gane maganar? Ba su da tasiri. Aslan ma suna kan bata ne. Kun gane? Duk abin da ya faru, wanda take cewa ta kashe, ta kashe wancan, ta kashe wani, ita ta cinye wannan, ta wannan, istidrajan ne. Kun gane? Wallahi ba ta kashe kowa ba, ba ta yi ta kashe kowa ba. Kun gane? Ita dai ta yi tsibbace tsibbacen ta, tsammanin ta tsibbanta ne sa wani ya mutu. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Ba mai mutuwa, ba mai mutuwa sai lokacin da Allah ya rubuta mashi. Duk wani maye, duk wani boka, duk mai sihiri, billahi al'azim ba shi da tasiri a rayuwarka in dai kai imani, cikakken imani da Allah murkakin sarki. Kullai yusibana illa ma kataba Allahu lana wa maulana. Ko ba abin da zai same ka na musiba. Kullai yusibana illa ma kataba Allahu lana wa maulana, kuma shine majibincin lamarinmu. To me zai same ka? Ba abin da zai same ka. Saboda haka irin waɗannan da suke yi dama suna cikin ruɗanin su ne, suna ta shirka, dama ta cikin dangin shirka ne.
Shirka ne.
A'a, to menene ba shirka ba? Kun gane? Wani maita, wani wannan sihiri, tsumbace tsumbace duka ana bauta wa wasu, dukkansu suna da wasu shaidanu cikin aljanni da suke mu'amala da su. Shi yasa Allah ya ba mu labari a cikin suratul Jin. Amma shirk fa innahu la yughfar. Shirk, Allah baya taba gafartawa shirka. Hakama Allah annahu la yaghfir, Allah ya riga ya hukunta cewa ba zai taba gafarta mushriki ba da wanda yake shirka ba. Wa kadha al-asi wa in kana indahu kaba'irud duna shirk fa innahu la tahrumu alayhi janna. Mai sabo idan yana da wasu zunubai kaba'ir, yana shan giya, yana zina, yana riba, yana caca, idan yana da dukkanin zunuban nan duna shirk, ba tare da yana shirka ba. Yana shan giya, yana zinace zinace, amma bai taba shirka ba. Ya yi imani cewa Allah shi kadai ne, bai yarda da shirka ba, bai taba zuwa inda boka ba, bai taba kiran wani koma bayan Allah ba, bai taba yadda yana neman aihuwa wani zai bashi ba, bai taba yadda yana neman mulki wani zai bashi ba, bai taba yadda yana son ya auri wata wani ne zai yadda ya samu daman auren wata ban ba, bai taba yadda cewa talaucin da yake ciki wani ne zai sa ya samu arziki ba, bai taba yadda da waɗannan ababen ba. Mai yana shan giya, yana zina, yana caca, To wannan mutumin la tahrumu alayhi aljanna, ba haramta masa gidan aljanna ba, ba haramta masa aljanna ba, zai shiga aljanna in dai mu'mini ne. In ma an yaghfira Allahu lahu min awwali wahlatin, ko dai Allah ya gafarta masa a kari na farko ba tare da masa ya shiga wuta ba, kawai kai tsaye ranar tashin kiyama Allah ya gafarta masa shiga aljanna, dukkan duk zunuban nan da ya zo da su, amma dai bai yi shirka ba, ba mushriki ba ne, sai shiga da shi aljanna. Wa imma an yakhruja minan nar ba'da ta'dhibihi wa yadkhul aljanna, ko dai a shigar da shi wutan jahannama a azabtar da shi a wuta tukunna, ko wuta ko sakan ɗaya ne a wutan jahannama wallahi baka so ka shiga. Na fata mun gane. To ko dai a shigar da shi wutan jahannama azabtar da shi tukunna ba'da ta'dhibihi wa yadkhul aljanna, sai shiga gidan aljanna. Almu'min, shi fa mu'mini, mahma kana min al-fisq wal ma'asi allati duna shirk fa innahu la yaqnatu min rahmatillah wa la yuharramu min aljanna wa huwa dakhilun tahta al-maghfira bi mashi'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Shi fa mu'mini, whatever is the case, duk abin da mu'mini zai yi, duk whatever is the case, whatever, duk abin da mu'mini ya samu kanshi a kai na fasikanci da sa'o allati duna shirk, waɗanda suke koma bayan shirka ba shirki ba ne, to fa inna la yaqnatu min rahmatillah, to shi fa baya taɓa yanke ƙauna daga rahmar Ubangiji. Mushriki kam yankakke ne wannan kaunarsa daga rahmar Ubangijis, saboda shi mushriki ne, Allah kuma ya tabbatar masa ba zai gafarta ba. Amma wanda yake koma baya haka baya taɓa yanke rahma, la yaqnatu min rahmatillah wala yuharramu min aljanna wa huwa dakhilun tahta al-maghfira, yana shiga ƙarƙashin gafaran Ubangiji da kuma mashi'a na Allah, Allah sai ya shigar da shi gidan aljanna. Amma al-mushrik, amma shi fa mushriki, fa innahu mahrumun min dhalika kullu, ya haramtu gabaki ɗaya, ba zai shiga aljanna ba, ba gafara, babu shiga aljanna ga mushriki. Kakku zan fa cewa wai ana magana mushriki ku fara tunani su Abu Jahal, akwai su a cikin mu da yawa yanzu nan. Kafin ka fara cewa Abu Jahal da waye, mushrikai da yawa no a cikin mu, ba za ka ayyana ba, amma dai akwai su. Mu ba mu cewa ni mushriki ba ne, amma dai akwai su, saboda akwai bokaye, kuma mun ga ana yanke-yanken kan mutane, mun ga ana binne dabbobi da rayukansu, mun ga ana zinace-zinace da masu auka a kan titi saboda bokaye sun ci aje a kwana da su. Kun fahimci magana na? Mun san akwai waɗanda ake ba da turarurruka su je su wannan su yi wasu turare-turare nan, mace ta je ta karɓo wasu turarurruka ta je wannan ta fesa a nan ta wannan wai dan dai ta mallaki mijinta ko ta wannan. Mun san akwai waɗannan ababen gabaki ɗaya. Kun gane? To saboda haka kakka fara tunani ana magana shirka ka ce kai su dai Abuja sun bata. Wannan mu ma ku yi tunanin nan tukunna. Ina ruwanka da Abuja? Ya riga an yi, Allah ya riga ya on the over din shi. Akwai a cikinmu kasirun minna. Nawa ne suke zuwa masallatai su yi sallah, kuma bayan sallama su koma gida su koma ga shirkan-shirkan da suke yi? Nawa ne suke yawo da wasu ababe a dakunansu suna ajiye a cikin wardrobe ɗinsu wanda bokaye suka ba su na gumaka? Nawa ne suke shan jinin jarirai? Nawa ne suke yanke-yanke? Nawa ne da jifa-jifansu da dare? Wani malamin mu yake faɗa da dare unguwan makafi Amina, ka ga wai mutum da jif ya zo tsirara dab da asuba, saboda wani ya shar'anta masa ma anzalallahu biya min sultan, ya je ya samu makaho ya zo da tsirara ya zo ya ba da sadaka. An ka tambaye shi mai kake nema, na ranta da Allah ba a neman aljanna ba, ba taba neman aljanna ta wannan hanyar ba, baka taba samun mutumin da yake aka ka tambaye shi mai kake nema ba. To akwai abin da yake aljanna? An ka tambaye shi wallahi komai da yake nema shine abin duniya. Ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Zahirin rayuwar duniya. Ina fata mun gane. To me mutum yake nema a duniya? Da karatunka, da karatunka wani ya zo ya maishe ka dan wutan jahannama. Akwai mamaki mutum ya yi shirka ko? Allah ya tsare mu daga shirka. Allah markaki sarki ya tsare mu. Babu wanda Allah kaɗai shine ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Addu'an kenan, saboda babu wanda ya wuce ya samu zalla.
Istiqaman nan sai ka roki Allah. Amma abin mamaki shine ka ga mutumin da yake turanci, ya yi karatun boko, yana ji da kansa shi dan boko ne, yana da kuɗi, yana da miliyoyi account, ya shiga jeep ɗinsa yana zuwa inda boka, yana yadda da waɗannan ababen. Ina hankalin mutum ya tafi? Ina hankalin mutum ya tafi? Wani ya ce zai duba maka ya gan za ka zama abu ko ba za ka zama ba, ya gan cewa wannan abu zai maka alkhairi ko ba zai maka alkhairi ba. Kun gane? Ina mutum ya tafi da hankalinsa? Da karatun bokon ka, kwamfuta da bature ke amfani da shi, yake amfani da science na Allah marukaki sarki, sai forecasting cewa za a yi ruwa gobe, amma tare da aka kana ganin goben ya zo ba a yi ruwa ba. Ko ba haka ba ne? Saboda komai na hannun Allah ne. Amma sai wani boka ya gaya maka tabbas, har a nuna ka wai amiro kana ba da speech ka zama shugaba. Ka ji wannan jahilcin, kuma ka yadda da haka. Na fata mun gane. Saboda haka malam ya ce amma al-mushrik fa innahu mahrumun min dhalika kullu wal iyad billah, fa dalla ala anna shirka huwa azamu adh-dhunub. Qala ta'ala inna shirka la dhulmun azim. Shirk shine zalunci babba. Allah maɗaukaki sarki ya ce wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Kun gane? Sannan Allah ya ce wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Dukkan ne Allah ya ce sai malam ya ce kullu hadha yadullu ala anna shirka azamu dhunub, wa idha kana shirk azamu dhunub fa innahu yajibu ala al ulama. Shi yasa nake so mu yi karatu har zuwa wannan gabar. Malam ya ce Sheikh Fauzan bin Fauzan yana cewa idan al'amarin shirka ya kasance haka, shine mafi girman zunubi, shine mafi girman abin da Allah maɗaukaki sarki aya ne gare shi. To malam sai ya ce fa innahu yajibu ala al ulama, to ya zama wajibi akan malamai wal muta'allimina annahi an shirk, hani game da shirka. Wannan wajibi ne, baka da zaɓin kace za ka yi wa'azi. An ka san ba za ka karantar da mutane su guje ma shirka ba, wallahi ka je ka cire rawaninka, a cire gemunka, ka je ka yi kwanciyanka a gida, ko ka je ka buɗe shago a kasuwa, ko ka gasa tsire, ya fi maka alkhairi. Gasa tsire ya fi maka alkhairi da ka karɓa sunan malanta kuma ba ka kira mutane zuwa ga tauhidi da shirka ba, wanda kuma da yawa mutane na tsoron haka yanzu nan. A nan nake faɗa, kuma na faɗa da Mansur mu yi maganan, Abdulkarim mu yi maganan cewa me kaga an gina ɗakin Allah. Ba nan muka yi magana cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada ba? Ɗakin Allah, masallaci ɗakin Allah ba ne ba, kuma Allah kaɗai ake kira ba. Amma yau mun wayi gari a gina masallaci da sunan ɗakin Allah. Me kake tamani za ka karantar da mutane a ɗakin Allah? Maganan Allah. Menene babban abin da Allah a'azam ma amara Allah bi? At-tauhid. A'azam ma naha Allah an ash-shirk. Wai kuma masallatai da aka gina da sunan cewa ɗakin Allah, wai sai ka ji kana wa'azi akan tauhidi, kana wa'azi akan shirka, sai ga 'yan mosque committee sun ce wannan wa'azi na raba kai ne, wa'azi ne na wannan tsuguna tashi, wa'azi ne na wa'azi ne na tashin hankali. Wai a ɗakin Allah sai a yi sensorin maganar Allah a ɗakin Allah fa, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada. Amma sai ka ji wai yanzu mu waye gari wai mosque committee sai a zo a zauna, wani fa wannan wa'azin da yake kan tauhidi da shirka da maganar bid'a, wai kakkai maganar bid'a a masallatayya, kuma an gina masallaci da sunan Allah. Abin da aka waye gari aka samu kenan. Kun gane maganar? Shi yasa idan za ku gina masallaci, ku gina ruhin ku tukunna, ku zama masu ba da kuɗi a gina masallaci, kuna da tauhidi, saboda a karantar da tauhidi a masallatayyanku. In ba haka ban ka biya ma 'yan boko, kun gane? Eh, mu ma 'yan bokon ne, kan ku ce ko mun ware. In ka biya ma 'yan boko, amma akwai 'yan bokoko wanda ba su so a karantar da tauhidi. Kun gane magana na? Mu ma ai mun yi bokon ko, amma ba mu kai wasu bokon ba. Wasu har professor sun zama, wasu har kaza kaza, wasu sun daɗe tun kafin a haife ka sun yi bokon. Kai ba kowa ba ne a bokon. Ka gane magana na? Amma dai mu sani, an ka biye wa masu tunanin wai su, ka san akwai masu tunanin boko ko? Mu ba Boko Haram fa muke magana a nan ba, boko halal muke magana. Kun gane? Boko halal muke magana. Amma kaga wasu da an gina sai ga an zo, mutum bai san qala Allah qala Rasulullah ba, amma dan wai yana ba da kuɗi a gina masallaci, sai ga ya zo yayi magana saboda yana da wani boka da yake bashi wasu tsibbace tsibbace, ka zo kai wa'azi akan tauhidi da shirka, abin ya taba malamin sa, ya taba bokansa, Sai ka ji an ce to a dakatar da wannan malamin da yake wannan karatu. Shi yasa aslan in zaka je karantar da mutane a ɗakin Allah, kar ka karɓi kuɗi a hannunsu, babu wanda ya biya ka. Ka karantar fi sabilillahi, ladanka na hannun Allah. Saboda gobe kar wani ya ce kuɗin da yake.